Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku hanya mafi sauƙi wanda za ka samu lambobinka wanda suka ɓata. Misali, idan har SIM naka ya ɓata, to idan har ka buɗe da wannan lambar, in har ka buɗe da ita Facebook, to lambobinka za ka same su gaba ɗaya, za ka same su. Amma in har baka buɗe Facebook da wannan lambar ba, to ba za ka samu ba. Amma kafin mu je ga bidiyon, idan kai sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, to ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna alamar kararrawa, ta yadda idan mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za ta sanar da kai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu je ga bidiyon. Bari na buɗe data. Yanzu sai ka shiga Facebook Lite naka. Bayan Facebook ɗinka ya kawo kamar haka, sai ka danna alama guda ukun nan, sai ka sauka ƙasa. Bayan ka sauka ƙasa, sai ka shiga alaman setting wannan. Bayan ka shiga setting, sai ka sauka ƙasa. A nan wajen za ku ga wani waje a rubuce "upload contacts". Za ka gan shi, gashi nan a rubuce "upload contacts", sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, ka gani ba, bayan ka taɓa shi sai zai nuna ma contact naka 445. Sai ka taɓa see more. Ka gani ma, "See contact you are upload in message". Ka gani wannan jan alamar rubutun nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, ka gan su ba, za su kawo ma lambobinka gaba ɗaya. Za ka gan su a nan da lambobin da sunayen, da lambobin da sunayen gaba ɗaya. Yanzu namba a nan wajen 445 ne wanda suke cikin SIM ɗina. Ka gan su ba gaba ɗaya. In kana so za ka kwafe su ne ma za ka kwafe su. In kana so za ka wannan nasu saving nasu a wayanka ma za ka yi saving nasu. To kun ga yadda za ka yi kenan. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.